Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Je aka mika Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna Allah, lalle Allah, yudafi'u, yana tunkuɗewa, anil lazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Ya qul ya ayyuhan nasu ce. Yau.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, ka ce musu ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma ana lakum nazirun mubin. Ni fa mai gargaɗi ne a gare ku kuma wanda yake yin gargaɗin a bayyane.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, lahum maghfiratun wa rizqun karim, akwai wata gafara a gare su ta musamman daga zunubansu, wa rizqun, da wani arziki na musamman, karimin, wanda yake mai girma, ita ce aljanna.
والذين سعوا بآياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallazina sa'au, waɗanda suke tafiya, fi ayatina, cikin ayoyinmu, shine Alqur'ani, wai dan su ɓata su. To mu'ajizina, wai su suna ganin suna da iko su gajiyar da manzon Allah da kuma waɗanda suka bi shi. Allah subhanahu wa ta'ala ce ba su da ikon haka, ba za su iya ba. Ula'ika, waɗannan, ashabul jahim, su ne ma'abuta jahimu.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma arsalna, ba mu aika ba, min qablika, gabaninka, min rasulin, daga wani ma'aiki. Yake cewa wala nabiyyin illa iza tamanni, yayin da zai yi karatu shi wannan annabi, alƙash shaytanu, sai shaytan ya jefa, fi umanniyatihi, cikin karatun shi, kwankwanto ga wanda yake jin karatun wannan nashi. Sababin nuzul hadhihi al-aya, dalilin saukar da wannan aya, wato zallat qadamul mufassir huna, shi wanda yayi fasara shine Sheikh Abdurrahman Sheikh Mahalla, a marubucin biriya da tafsiri, ya ce ya ɗan samu wani ɗan kuskure a nan. Fa innahu qala, dan ya ce qara'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah wanda tsira da abincin Allah suke tabbata a gare shi ya karanta suratul wannan najmi bi majlisin min Quraish, a wani wurin zama na Quraish. He ya ce afaraitumul lata wal Uzza wa manata salisatal ukhra bi ilqa'i shaytanu ala lisanihi gairu wa min gairi ilmihi. Yace marubucin tafsiri Jalalaini cewa shaytan ya jefa a harshen manzon Allah ba tare da sanin shi ba sallallahu alaihi wasallam. Yace ya jefa, ya ce tilkal garani kulkula. Mai marubucin Jalalaini ya ce he ya ce waɗannan gumaka maɗaukaka, wa inna shafa'atuhunna la turja, ya ce cetonsu shi ake kamna, ce shaidan ya jefa a harshen annabi ya faɗa ba tare da ya sani ba, ya wasa gumaka. Fa farihu bizalika, he su kahurai suka yi farin ciki da haka. Summa akbarahu Jibrilu, he Jibril ya bashi labari, bima alqahu shaytan, da abin da shaytan ya jefa, ala lisanihi, a harshen shi, min zalika, daga wannan, fahazina, Sai ya yi bakin ciki, fasalla bi hazihi al-aya, sai aka bashi haƙuri da wannan aya da ya dima inna dan yanzu. Haka za qaulul mufassir, ya ce haka dai mai fassarar tafsiri Jalalaini ne. Da yake daman su wayannan mahi yawan malaman tafsiri kowa yana dorawa ne daga fassarar tafsiri Jalalaini. To ya ce haka masha ala hadisul Garaniki, shi marubucin Jalalaini ya tafi ne akan hadisin Garaniki, wa huwa hadisin mawdu'un, kana ji shi kuma hadisi ne na ƙarya. Ma ata illa min dariqi Kalbi, bai zo ba dai ta hanyar Kalbi, wa huwa kazzabun, shi kuma Kalbi makaryaci ne, ma'rufin bil kazibi, an san shi da ƙarya. Maulan mu Shehu Ibrahim tafiriya da tafsir ya ce wa haza mustahil, ya ce wannan abin da aka gaya annabi na cewa shaidan ya jefa wani abu a halishin shi ya wasa gumaka ba tare da ya sani ba, ya ce wannan abin korewa ne fi haƙƙin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin haƙƙin ma'aikin Allah da amincin Allah suke tabbata a gare shi. Ya ce li anna shaidana, lalle shaidan iza amkanahu an ya kira ala lisanin nabi, kenan in har shaidan yana yi wa ya karatu a harshen manzon Allah ba tare da ya sani ba, to kenan fala nu'minu bil Qur'an, ba za a yi imani da Alqur'ani ba. Iza yumkinu, idan yayi anna hazihi al-aya, wannan aya allati taqaddamat, wadda ta gabata, bi qira'ati shaytan, a ce karatun shaytan ne. Yace izan na shukku fil Qur'ani, kenan he mu kwankwanto cikin Qur'ani, wa na shukku fil nabi, kuma mu kwankwanto cikin ma'aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa na shukku fil shari'ati, kuma mu kwankwanto a cikin shari'a. Kenan in muka yaka fa yufsidu dina tamaman, addini ɓaci zai. A'azana Allah, Allah ya kiyashe mu, min sihhati hazal hadisi, daga inganta wannan hadisi wanda yake inna ma huwa kazibun, hadisi ne na ƙarya, la asala lahu, ba asali a gare shi, wala mumkin bi halin bayyayiwa da kowane hali min al ahwal, daga halaye, a ce shaitan ya jefa ya shiga ta harshen manzon Allah ya yi magana ba tare da annabi bai sani ba. Marubucin firiya da tafsiri ya ce bai yi ba. Ya ce menene hujjata a kan da na ce ba zai yi ba? Liƙaunin lahi tabaraka wa ta'ala, saboda faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Kaji hujja ta fito ku. Ya ce Allah ya ce mu muka sabkar da Alƙur'ani kuma mu za mu kiyaye Alƙur'ani. Kenan in har shaiɗan ya yi magana ta harshen manzon Allah, kenan wannan kiyayewa ba ta yi ba. Wali ƙaulihi, da faɗar shi da ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawi la akazna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Kaji gani, ya ce manzon Allah ga takdiri balle ma ba zai yi ba, da ya canza a gare mu wato shashan faɗuɗɗukan mu, da mun kama shi da hannun shi na dama, kuma da mun yanke mishi jijiyar wuya. To kaga manzo Allah ba zai canza ba magana Allah, kuma ba zai yi ba ya sauya abin da aka gaya. Iz law qala misla hadha al, da ya faɗi misalin wannan faɗan, law qala haza, haka da ya afku, fa izan hadha hadisi, to wannan hadisin na cewa manzo Allah shaytan ya yi magana ta harshen manzo Allah mawdu'un, hadisi ne na ƙarya. Walaysa fil kutub sittata, bai cikin littattafai guda shida na manyan littattafai na hadisai, inna ma la ya'ti illa min dariqi Kalbi, bi zo ba ta ko ina sai ta hanyar Kalbi. Wa Kalbi, shi kuma Kalbi, kullu ahlul hadisi, dukkan ma'abuta hadisi, ajma'u, sun haɗu, ala annahu kazzabun, cewa shi makarici. Dan haka wa hazal hadisi, wannan hadisi yana daga abin da Kalbi ya faɗi. As-sahihu, abu magana da take ingantacciya, ma na kula abin da za mu faɗa, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi, qara'a wan Najm, ya karanta suratul Najm haula Ka'aba, a gehen Ka'aba. Wa awwalu ma sami'at jama'atun min al-Quraish, wa'anda suka fara jin su wasu jama'a ne na Qurayshawa suka ji wannan karatu na suratul Najm daga manzo Allah. Lokacin da ya je daidai inda ake sujada, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam he ya sujada, dukan su he suka yi sujada. Kulluhum muslimuna, dukan su musulmi ne, wa kuffarin, da kafirai, jami'an gaba ɗaya. Shikenan suka yi sujada har kafin illa wahidan minhum, he ɗaya daga cikin su, Ya ce la ya aluni duburi abada. Ya ce wai shi ba za a yi rinjaye ba a kan shi bayan shi har abada. Shi kenan a kaza tubnatan min al'ard wa wada'aha ala jabhatihi fa qala yakfini haza. He ya ɗauko wato wani dunkule na ƙasa, he ya sanya shi a goshin shi, he ya ce haka ya ishe ni. Wa qatala kafiran, ya aka kashe wannan kafiri. Inna ma allazi taqulu aya, abin da aya wannan take faɗi, anna kullu nabiyyin, kowane annabi ba asahu Allah, wanda Allah ya aiko shi, ya tibil haqqi, yana zuwa da gaskiya. Innama shaytanu, he dai shi shaytan, yulqil waswasa, yana sanya wasiwasi ne fi qulubi ba'din nasi, a zukatan shashen mutane, fa yakfuruna bin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai su kafirta da annabi wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi. Wallahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya zahabu bi maliki shaytan, sai ya tafiyar da abin da shaytan ya jefa fi ba'adi qulubun nas, a cikin shashen zukatan mutane. Fa yasbitu fihi al-haqq, he gaskiya ta bayyana a cikin shi, fa yu'minuna, he su imani, kama wa qa'a li jami'in nasi, kamar yadda abu ga baki ɗayan mutane, ma a jami'il anbiya'i, da kuma ga baki ɗayan annabawa. Na'am, to kai.
ليعلم ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Fa yansakullahu, he Allah ya ɓata ma yulqi shaytan, abin da shaytan ya jefa a zukatan mutane, sun mai hikimin lahu, sannan he Allah wato ya kyautata ayatihi, ayoyin shi kenan, ya sabbitu ha, ya tabbatar da ita, fi qulubi man arada imani, cikin zukatan wanda ya yi nihin su yi imani. Wallahu, Allah, alimun, masani ne da abin da shaidan ya jefa a zukatansu, hakimin, kuma gwani ne a cikin hukuncin shi. Li yaj'ala, dan ya sanya, ma yulqi shaytan, abin da shaidan ya jefa, fitnatan, fitina, lillazina fi qulubihim marad, ga wanda a cikin zukatansu ke da rashin lahiya. Man arada Allah bihi kufra, wanda Allah yake nufin kafirci da shi, wani baka da munafici kenan, ya buƙa fi ilqa'i shaytan, he wanzu a cikin abin da shaytan ya jefa, wa shine kwankwanto da wasiwasi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wal qasiyatu qulubuhum, ke kasassun zukatansu su ne wato wanda zukatansu ta ke ƙasa, su ne mushrikai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa inna zalimina, lalle azzalimai su ne kafirai, lafi shiqaqin ba'id, suna cikin wani saɓani wanda yake munisanci.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به وتخبت له قلوبهم.
Na'am.
فإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wali alamar lazina utul kitaba, wato annahu alhaq, wa'inda na'am, wali alamar lazina utul ilma, dan waɗanda aka ba su ilimi su yi sani, kenan shine tauhidi da alqur'ani, su yi sani cewa alqur'anin wannan gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka, fa yuminu bihi, su yi imani da shi, wa tukbita lahu qulubuhum, kuma he zukatanta ta nutsu gare shi. Wa inna Allaha, lalle Allah, lahadil lazina amanu, shine wanda yake shiryar da waɗanda suka yi imani, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici, shine addinin musulunci.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wala yazalu allazina kafaru, waɗanda suka kafirta ba za su gushe ba, fi miryatin, cikin kwankwanto, minhu, daga shi alqur'ani, hatta ta tiyahum sa'atu bagatatan, har alkiyama ta zo musu a bike, aw ya tiyahum azabun yawmin aqim, ko kuma azaba ta zo musu, wato yawmin aqimin kin nan ita ce ranar yaƙin Badar.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم.
Na'am.
الذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce almulku yawma izin, mulki fa a wannan rana, ita wannan rana ta alkiyama, lillahi, yana ga Allah ne shi kadai. A ranar fa babu wani mai mulki ko wani sarki irin na nan duniya ko wani hukuma ta ɗamara ko wani shugaba na mulki. To a waccan ranar babu kowa wanda Allah ya ara mishi wani mulki a hannun shi. A rannan kowa babu zancen shugabanci a tare da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mulki a rannan ga Allah yake shi kadai. Ya hukumu bainahu, zai hukunci tsakanin muminai da kafirai. Fallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, to lalle fi jannatin na'im, suna cikin aljanna ta ni'ima.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك لهم عذاب مهين.
Wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata da ayoyinmu, fa ulaika, wa'annan, lahum azabun muhinun, akwai wata azaba wadda take ta wulaƙanta mai tsanani a gare su.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
Na'am.
إن الله لهو خير الرازقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina hajaru, waɗanda suka yi hijira, fi sabilillah, cikin ɗaukaka hanya Allah, cikin ɗaukaka kalma Allah, cikin bin Allah kenan. To waɗannan sun ma qutilu, sannan aka kashe su, aw matu, ko kuma suka mutu. Wancan aka kashe su ne a wajen yaƙi, irin wancan fasarar da muka yi ta can, ko kuma suka mutu ma ba a wajen yaƙin ba. To la yarzuqannahumullahu, Allah zai arzuta su rizqan hasana, arziki mai kyau, ita ce aljanna. Ai Allah cewa ya wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat ko wala haya'un inda rabbihim yarzaqun. Kada ku yi tsammanin waɗanda aka kashe a hanya Allah matattu ne, a'a, rayayyu ne. A wajen Ubangiji Allah na arzuta su da nau'i'ikan abinci na aljanna. To shine Allah ya ce zai arzuta su kenan arziki wanda yake mai kyau. Wala taqulu ko liman yuqtalu fi sabilillahi amwat Allah ko kada ku faɗa ga wanda suka mutu a cikin ɗaukaka kalma Allah, kada ku ce musu matattu, a'a, wa'annan fa rayayyu ne. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ce wa inna Allah, lalle Allah, lahuwa khairur raziqina, shine fiyayyen masu arzikawa.
لا يدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce la yudkhilannahum madkhala, zai shigar da su wata mashiga yardauna wadda yake ya yarda da ita kenan. Allah subhanahu wa ta'ala zai sa su aljanna. Allah yana kwaɗaitar da mu game da ayyukan alkhairi. Ai kaga cewa yi wa'ancan an kashe su ko a yaƙi, to kuma akwai wanda suka mutu ba a yaƙin ba. Kenan kamar yadda muka faɗi ne cewa Allah subhanahu wa ta'ala in yana yin magana, to wai kan mutum ya ji wa'azi ya ji ana zancen sahabban manzon Allah ko kuma ya ji ana zancen mazajen jiya ya ce a'a, wa'annan da su kaɗai ake. Shi Alƙur'ani in yana magana, yana magana da lokacin da yake magana da kafin lokacin da abin da zai zo gaba da lokacin, duka da wannan mutanen ake, ba da wancan ba kaɗai. Kenan abin da ake so mutum ya samu a rayuwar shi ya aikata alkhairi. Ko menene gare ka, ilimin ne kai, dukiya ce gare ka, shugabanci ne kake da, to ka samu ka yi ayyukan alkhairi da dama da Allah ya baka. In ka yi ayyukan alkhairi sai Allah ya sa ka a wannan layi, in kuma ka yi ayyukan sharri sai Allah ya sa ka a wancan layi. Wata rana wani waliyi suka yi tafiya tare da wani almajirin shi, sai ke gaya almajirin ya ce wuta fa aiki ake ana shigarta, aljanna ma hallau aiki ake yi ana wannan aiki ake yi ana shigarta, ita kanta wuta aiki ake a neme ta a shiga, ita ma aljanna ya ce aiki ake a neme ta a shiga. Shi kenan sai suka taho Tare suka taho he suka fice wasu zakirai a tsakar rana suna ta la ilaha illallah, suna ta la ilaha illallah, he jibi suke yi. He ce Allahu akbar, wa'annan kuma su menene suke nema? He ce to wannan da kake ganin su aljanna ce suke nema. Shi yasa suka taru suke ta kiran Allah, suke ta kira Allah. Wannan zahira na bisu majin shi. Shikenan Allah da suka yi gaba sai suka ga an yi taro a wani guri ana kiɗi da kalangu. In gaya ma mutane suna tarawa su ma a tsakar rana, hejibi suke. Ya ce to waɗannan fa, ya ce waɗannan wuta su ma suke nema. Ya ce kaga abin da na gaya ma ya tabbata, aljanna aiki ake a neme ta, ita ma wuta aiki ake a shige ta. Don haka Allah ya sanya mu cikin wanda za su yi aiki su shiga aljanna. To shine ake gaya mana cewa lalle Allah shine zai shigar da su wata mashiga wadda Allah ya yarda da ita, ita ce aljanna. Inna Allah wa inna Allah, lalle Allah la alimun, masani ne da niyoyin mutane, kuma halimun mai jinkirin akuba ne ga wanda ya cancance ta. Sai kaga an ƙyale shi yana ta laihin radda Allah ya damke shi kuma bai isa ba ya kubce shi.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لا ينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalika, wannan kissa wadda muka ba da labarinta a gare ka ta faralar wa'inda za su shiga aljanna da kuma galgadi, an gaya mutane wasu waɗin suka yi kaza wannan abin wuta zai kai su. To Allah ya ce wa man Aqaba bi misli ma uqiba bihi, wato yake cewa wanda ya muku wata uquba to kenan kuma ku mai uquba misalin yadda aka yi, kar ku huce gona da iri. Ya ce to wanda aka yi hakan sun mabugiya a rai, sannan aka zalunce shi da fitar da shi daga masaukin shi, to lalle la yansurannahu Allah, Allah zai taimake shi. Inna Allah, lalle Allah la afuwun, mai rangwame ne akan mummunai, gafurun, kuma mai jin kai ne gare su.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalikan nasu, wannan nasarar, bi anna Allah, lalle Allah yulijin laila, shi yake shigar da dare bin nahara a cikin rana, wa yulijin nahara, ya shigar da rana kuma a cikin dare. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala shi yake da ikon sarrafa wa'annan ya juya su yadda yake so. Wa anna Allah, lalle Allah sami'un, mai ji ne ga addu'an mutane lokacin da suke kiran shi, basirin, kuma Allah masani ne wato game da su, kuma masani ne da inda ya kamata ya sanya imani da karɓuwa addu'a.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Zalikan nasiru, wannan nasarar dai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da, to yana ta bayani a kanta cewa bi anna Allah, lalle Allah huwal haqqu, shine gaskiya tabbatacciya. Kenan duk wani abin da zaka kama iska ne, ka bi Allah, ka bi abin da Allah ya ce ka yi. Wa anna ma tad'una min dunihi, wa'inda kuke bauta koma da bayan Allah su ne gumaka, huwal batil, wannan maƙarya ce. Wa anna Allah, lalle Allah huwal aliyyul kabir, Allah shine maɗaukaki mai iko akan dukkan komai, kuma shine mai girma wanda in ya ga dama ya girmama wanda ya niyya kuma ya kaskanta wanda ya niyya, ya ba da dukiya ga wanda ya ga dama, ya ɗora talauci ga wanda ya ga dama, ya ba da mulki ga wanda ya ga dama, ya kuma hana mulki ga wanda ya ga dama. Allah shi yake da ikon wannan.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرا إن الله لطيف خبير.
Haka yake. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Alam tara, baka sani ba, annallaha, lalle Allah anzala minas sama'i ma'an, Shine yake saukar da ruwa daga sama, fa tusbihul ardu, he ita ƙasar ta waye gari, mukhdarratan, tsanwa shar, bin nabata, da tsirrai, tsirrai sun fito. Wa haza min asari qudratihi, yana daga guraben kudura Allah. Inna Allah, lalle Allah, latifun, mai tausasawa ne, bi ibadihi, game da bayan shi, fi ikrajin nabati, cikin fitar da tsirrai da ya musu, bilma'i, dalilin sabko da ruwa da yi. Kuma kabirun, Allah masani ne, bima fi qulubihim, da abin da yake cikin zukatansu, inda takirin madari, wajen yin jinkiri na sabko da ruwa.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Lahu ma fi samawati, duk abin da yake cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da yake ƙasa, na Allah ne. Wa inna Allah, lalle Allah, lahuwal ganiyyul hamid. Allah mawadaci ne ga barin bayan shi. Eh, bai ya buƙatar komai daga wajen bayan shi. Hamidun, kuma Allah mai yabo ne da auliya ga masoyan shi.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Allah ya ce alam tara, baka gani ba, anna, baka sani ba, anna Allah, lalle Allah, sakhara lakum, shine ya hore a gare ku, ma filar da abin da yake cikin ƙasa, minal baha'im, daga dabobi. Eh, yanzu sai kaga yaro ƙarami ya jayo katan sa yana tafiya da shi kuma yana bin shi, ko kuma kaga ya jayo raƙumi yana gaba yana bin shi. Alhali in Allah ya ga dama ya ba da iko ga wannan san, in ya bijire duk unguwar ba wanda zai iya kama shi. To he Allah ya hore muku shi saboda sun yi ku ƙarfi. He Allah ya hore muku su wa'annan abubuwan da suke cikin ƙasa na dabbobi. Allah ya hore muku su, wal fulka, da kuma jirgin ruwa, tajiri, tana gudu, fil bahari, a cikin kogi, lirrukubi, dan hawa, alhamdu, da kuma ku riƙa ɗora kayan. Yanzu an ce akwai jirgin da in aka zo da shi watanni ake ana sauke kaya. To kaga wannan kaɗai wata aya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye wa mutane don su lura. Shi ne ka ya sa ka ji malaman tafsiri suke cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatan tadullu ala annahu wahid. A cikin kowane abu da ka sani, Allah ya sanya wata aya wadda take nuni Allah shi kaɗai. Shi yasa zaka ji Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani in yayi bayanai sai ya ce inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkaruna. A cikin wannan abun fa akwai aya ga mutanen da suke da tunani. Wani gurin yake ya ce li ulil albab, ga ma'abuta hankali, ko kuma ulil absar, ma'abuta basira. To dukkanin halittu gaba ɗaya, mutum in yana da hankali, in ya kalle su za su tuna mai da Allah. Dan in ba horewa Allah ba, wani abun ɗan adam bai isa bai same su. Ya ce to da jirgin ruwan da take gudu a cikin kogi bi amrihi, da izinin Allah. Wa yumsiku sama'a, kuɗi ba fa Allah shine ya riƙe sama wannan, an taqa alal ardi, ya hana ta ta faɗo akan ƙasa. Duka wannan illa bi iznihi, ba za ta faɗo ba kan ƙasa sai inda izinin shi. Kenan Allah ya ga dama ya hallaka mu gaba ɗaya, sama kaɗai in ya ce faɗo ki danne su, shikenan. Ko da ta faɗo ta danne mu babu labari. Shikenan. To irin wannan kaɗai ya kamata a lura, a ci gaba da kallon su, a godewa Allah a bi shi. Inna Allah, lalle Allah, bin nasi, game da mutane, la ra'ufur rahim, Allah mai tsananin tausayin mutane ne kuma mai jin kai ne ga su mutane.
هو الذي أحييكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Na'am. Gaskiya. Wato shi Allah shi ne wanda ya raya ku, babu ku kwata-kwata ya ƙago halitta. Kuma sun mai kuma Allah shi ne yake kashe ku lokacin da adadin zaman ku a duniya ya ƙare, he Allah ya sa a ɗauki ranku. Sun mai yuhyikum, sannan nan Allah shi ne kuma zai raya ku ranar alkiyama. Innal insana, lalle mutum ka mushriki kenan.
Dama an ce mahi yawan insana ta Qur'ani ba da mu'minai ba ake, ba da musulmi ba. Mahi yawa ko kafiri ko mushriki. Lalle mushriki la kafurun, mai yawan kafirta ne, li ni'matillahi tabaraka wa ta'ala, ga ni'ima Allah Tabaraka wa ta'ala, bi tarkihi tauhid, da barin kadaita Allah.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه. فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك على هدى مستقيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce li kulli ummatin, kowace al'umma, ja'alna man saka, mun sanya mata shari'a, hum nasiku, wanda su suke riko da wannan shari'a su yi aiki da ita. Fala yunazzi'unaka ya Rasulullahi fil amri, kada su maka jayayya a cikin al'amurra, wato na yanka, lokacin wai da suke cewa wai abin da Allah ya kashe wai shi ya cancanta a ci daga abin da mutum ya kashe. Haza jidalul batil, wannan jayayya ce wata ƙarya. Ƙarya ce kawai, ra'ayin ransu ne suke faɗi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wad'u ila rabbika, kai kira ya zuwa addinin Ubangijinka. Wa innaka la'ala hudan, ya Rasulullahi, kai kake akan shari'a mustaqim, shari'a kuma wadda take madaidaiciya, wadda ba karkata a cikinta.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce idan suka maka jayayya a cikin al'amuran addini, to fa qulillahu a'lam, ka ce musu Allah ne mafi sani bima ta'maluna, da abin da kuke aikata, fa jazikum alaihi, zai saka muku da shi. Amma wannan ayar kafin a yi umarni da yaƙi ne. Kenan da ayar yaƙi ta zo, sai Allah ya ce waɗanda suka kafirta a tahi a yaƙe su.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allah ya hukuma bainakum, shine zai yi hukunci tsakankanin ku ko mu'minai da kafirai, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, fi ma kuntum fihi taktalifun, cikin abin da kuka kasance kuna saɓani a cikin shi.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ba ka yi ba sani cewa Allah shi ne ya san abin da yake cikin sammai da ƙasa? Inna fi zalika, lalle inna zalika, wannan abin da aka ambata, fi kitabin, yana nan a lauhil mahfuz. Inna zalika, lalle wannan abin da aka ambata, alallahi yasirun, ga Allah abu ne mai sauƙi.
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wato, wa ya'buduna, suna bautawa, min dunillahi, koma da bayan Allah ba Allah ba, malami nazzil bihi sultana, abin da ba a saukar ba da shi.
Sun yi magana.
Ku ta waje ka musu. Malam ya nazzil bihi sultana, abin da ba a saukar ba da wata hujja game da bauta wannan gumaka, wa ma laysa lahum bihi ilmun, abin da ya zama na ba su da wani ilimi a kan shi, wa ma lizzalimina min nasir, su azzalimai mushrikai ba su da wani mataimaki. Na'am.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Na'am. Haka yake. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa iza tutula alaihim ayatuna, yayin da aka karanta a gare su ayoyinmu, shine Alqur'ani, bayyana bayyanannu, Ta'arifu, za ka sani, fi wujuhin lazina kafaru munkara, a fuskai waɗanda suka kafirta za ka ga wani kiyayya, za ka ga sun gama fuska sun yi jagwam-jagwam. Yakaduna, sun kusa, yasduna, wato su yi tumbe su auku, billazina yatluna alaihim ayatina, ga waɗanda suke karanta a gare su ayoyinmu na Alƙur'ani. Yaqbiduna alal qur'ani, su yi damƙa akan Alƙur'ani, da sun sami iko, ba su isa ba kwa. Hatta law qadaru, da sun sami iko, lawaqa'u alal qari, da sun je sun kai hari ga wannan makarancin, wa baɗashu bihi, su damƙe shi. To he dai Allah bai ba su nasara ba kuma ba zai ba su ba. Wani ka gaya musu, ka ce a fa'unabbi'ukum, in ba ku labari, bi sharrin min zalikum, ga abin da yake mafi sharri daga wannan ƙiyayyar taku ku da kuke wa Alƙur'ani, in an karanta a gare ku wai ku kuna ƙin Alƙur'ani. To lalle kwa bari in ba ku labari da wani abu wanda shi ma kuka hiƙin shi fiye da yadda kuka hiƙin Alƙur'ani. Menene wannan? Ita ce annaru, wuta, wa'adaha Allahu allazina kafaru, wadda Allah ya wa waɗanda suka kafirta alƙawalinta lalle zai shigar da su wuta. Kenan wannan shi ne ya fi tsanani a gare ku daga ƙin Alƙur'ani. Wa bi'sal masir, ya ce fa makoma ta yi muni tun da ta zama wuta ce. To ai kaga daman muke yin Alƙur'ani makomar shi wuta ce. Na'am.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب.
Ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa'innan fa waɗanda kuke bautawa, kenan Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, duriba masalun, Allah ya sanya misali, fastami'u lahu, ku saurara ku ji wannan misali. Nan lazina tad'una, lalle waɗanda kuke bauta, min dunillahi, koma da bayan Allah, ba Allah ba, su ne gumaka. To lan yakhluqu zubaban, wallahi ko kuda ba su da iko su halitta. Wala wijtama'u lahu, ko da kwa gabaki ɗayansu su gumakan sun haɗu don su halitta kuda, to wallahi ko kuda ba za su iya halitta ba. Wa in yaslubuhum zubaba shay'an, idan shi kudan ya je, kuna zuwa ai kuna ajiye turare a wurinsu ko kuna ajiye za'afaran ko, to in kudan ya je ya ɗauki wannan turaren ya shiga cikin shi ya ɗan lashe shi, to la yastanqizunahu, ba su da ikon hasa mai da kuda minhu, daga wannan abubuwan da kuka je kuka ajiye. Amma dan jahilcin su ya kuna ɗiba suna zuwa su rataya musu turare wa za'afaran da za'afaran wajen gumaka. In aka tambaye su wai he su ce wai girmama ce da nema albarka. Bai kawai su babu ala sanamin, sai shi kudan ya je ya hau kan gumkin, ya sulubu mala ɗaka bihi, sai ya tsotsi abin da suka cuɗanya da shi, wala qadiru ala daradihi, ba su da iko a bisa kore shi. Miskinin ai shi gumkin miskine ne da ajizihi, dan saboda kasawa shi akan kora kuda. To fa kaifa ya abuduna, menene taya ne za ku riƙa bautawa shuraka lillahi, abokan tarayya na Allah tabaraka wa ta'ala? Kai, da uba ɗali wanda ake bautawa ya yi rauni, wal maɗilubu, haka kuma shi ma wanda yake bautar kenan, dukansu guda biyun raunana ne ga baki ɗayansu, tunda ba su da ikon su halicci kuda, kuma ba su da ikon su mai da shi in ya zo zai ɗauka musu wani abu. Kai, wa'annan dai su dai ma ƙadarullaha ba su
ما قدروا الله حق قدره.
Na'am.
إن الله لقوي عزيز.
Ma ƙadarullaha, ba su girmama ba Allah haƙa ƙadiri, gaskiyar girmama shi. Ma azamullaha haƙa ta'azimihi, ba Su girmama Allah gaskiya girmamawa, aw ko kuma ma arafullaha, ba su san Allah ba haƙƙa ma'arifatihi, gaskiyar sanin shi, haisu shirikuna bihi, lokacin da suka yi tarayya suka haɗa bauta Allah da hazar sanamul ajiz, ga wayannan gumaka wa'inda suke kasassu. Inna Allah, lalle Allah, laqawiyyun, mai ƙarfin iko ne, mai iko ne akan dukkan komai, azizun, mabuwayi ne mai rinjaye akan al'amuran shi.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allahu, Allah, yastafi, yana zaɓa, minal mala'ikati, daga ma'aika, daga mala'iku, rusulan, ma'aika, wa minan nasi, hallau yana zaɓa daga mutane su ma su zama ma'aikan shi. Lamma qala al mushrikuna, lokacin da mushrikai suka ce a anzala alaihi zikiru min bainina, an saukar da alqur'ani a gare shi tsakankaninmu, waye yake saukar da shi? Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu yastafi, Allah yana zaɓa, minal mala'ikati, daga mala'iku, rusulan, ma'aika, minan nasi, daga mutane. Har lau yana zaɓen ma'aika daga mala'iku kamar Jibrilu da Mika'ila, kuma ya zaɓa daga mutane Annabi Muhammadu da Annabi Ibrahim da makamantansu. Inna Allaha, lalle Allah, sami'un, mai ji ne ga abubuwan da suke faɗa, basirun, kuma masani ne da abubuwan da suke aikatawa.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Ya alamu ma baina aidihim, Allah ya san abin da yake gabansu, wa ma khalfahum, da abin da yake bayansu. Wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah ne makoma al'amurra ga baki ɗayanta take.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan lazina amanu ruk'u, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi ruku'i, wasu judu, ku yi sujada. Kenan ku yi sallah. As-salatu, ita sallah, bin ruku'i wa sujada. Sallar da ake yi da ruku'i da sujada ka sata abin keɓancewa ce bi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da al'umma Annabi Muhammadu wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi. Shi yasa aka ce musu wa abudu rabbakum, ku bauta Ubangijinku, ku kaɗaita shi, wa fa'alul khaira, ku aikata alkhairi ga baki ɗayan shi, kamar sadar da zumunta da kuma ɗabi'u kyawawa game da zamanku da mutane. La'allakum tuflihuna, idan kuka yi haka za ku samu rabo. Sallu, ku yi sallah, lillahi tabaraka wa ta'ala, ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Salawatul kamsu, salloli guda biyar, kamsu salat, salloli biyar, kataba hunna Allah ta'ala ibad. Allah ya fararta su akan bayi, fi yawmin wa lailatin, a cikin wato dare da rana. Wa wahaduhu, kuma su kaɗaita shi tabaraka wa ta'ala, wa fa'alul khaira, sannan kuma su aikata alkhairi. Abwabul khairati, ay ƙofofin alkhairi, kasiratun, masu yawa. Minha, daga cikinsu akwai nawafilu, nafiloli, as-salatu bil laili, da kuma sallah da dare. Wa minha, daga ayyukan alkhairi akwai asiyamu, azumi na farilla, kuma akwai siyamu tadawu'i, azumi na nafila. Wa minha, daga ayyukan alkhairi, al-infaq, akwai ciyar da abinci, kai sadaka. Wa qira'atul qur'an, daga ayyukan alkhairi akwai karatun alqur'ani. Wa zakarallahu wa zikrillah, da kuma ambatan Allah, shine la ilaha illallah, was salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma salati ga annabi wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi. Wa hajjil baiti, da kuma zuwa ɗakin Allah. Wal infaqil mali, da kuma ciyar da dukiya. Wujubul khair kasiratan, ayyukan alkhairi da yawa ne. Wa daba'ul insani mukhtalifatun, amma ɗabi'un mutum sun saba. Rabbama ya fita Allah, sai da yawa zaka ga Allah ya yi fatahi ala abdin, ga wani bawa, fi salati, a cikin sallah, Amma wala yaftahu alaihi fi siyamin, Allah bai mai ba fatahi a cikin azumi. Misali, akwai mutumin da zaka ga Allah ya sauƙaƙe mishi yawan sallolin dare, amma na nafila, amma bai sauƙaƙe mai ba yawan azumin nafila. Wa yaftahu ala abdin fi siyamin, kuma akwai da yawa zaka ga akwai bawan da aka mai buɗi a cikin azumi, amma wala yaftahu alaihi fi haji, ba a mai ba buɗi a cikin aikin haji. Zaka ga mutum, akwai mutumin da shi Allah ya mai ƙoƙarin yawan azumi, amma Allah bai ba shi ba dukiyar da zai je aikin haji. Wa yaftahu Allahu, Allah yana buɗi alaihi, akwai wanda Allah yake mai buɗi fi hajjin, a cikin aikin haji, amma wala yaftahu alaihi fi tilawatin, bai mai ba buɗi a cikin karatun Alƙur'ani ko? Akwai mutumin da zaka je zaka ga duk shekara he ya je ya yi umarawa bayan ya yi aikin haji, yana da kuɗin da zai je ya yi, Allah ya hore mishi, amma watakila zaka ga akan shi tilawa izu biyu ma bai shi. Kenan kaga Allah ya mai fatahi a kan yawan zuwa ya je ya aikin haji. Akwai kuma wanda har aikin haji ma duk shekara sai sun je sun yi haji. To haka lamarin Allah yake, he rarraba abubuwa ya ba kowa. Yuftahu alaihi fi tilawati. Akwai kuma wanda Allah ya mushi buɗi, yana da tilawa Alqur'ani, yana da karatu sosai akan shi na Alqur'ani, amma wala yuftahu alaihi fi infaqi, Allah bai mai ba buɗi cikin ciyarwa, saboda mi? Allah bai bashi ba abin da zai ciyar. Kenan fa kullu insanin, kowane mutum waje da baban min abwabil khair. Shi dai duk juyin da za a yi dai, kowane mutum bai ya rasa wata ƙofa daga ƙohohin alheri. A cikin wannan abubuwan da aka zana, to mutum ba ya rasa ba wata ƙofa daga ƙohohin alheri wanda zai zama ya fuskanci wannan abin yana aikata alheri, fa ya lazimu zalika, ya lazumci wannan. Kenan wannan abubuwan da aka zana, in Allah ya horewa mutum wani, in Allah ya hana mutum wani, ya ba shi wani. Kenan alkhairu kullihi, alkhairi dukkan shi, sawa'un, duka ɗaya ne. Shi yasa Allah ya ce if'alul khaira, ku kai aikata alkhairi, la'allakum tuflihuna, dan ku rabauta. Zikirar rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya faɗa hadisi, wato cikin wannan bayani yake cewa man kasa uryana, duk wanda ya tufatar da mutumin da yake tsiraici na rashin sutura, to kasahu Allahu min sundusil janna, Allah zai tufatar da shi daga sundus na aljanna. Wa man saqa zam'anan, wanda ya shayar da mai kishirwa, saqahu Allahu, Allah zai shayar da shi min rahiqil janna, daga wato ruwan aljanna. To kenan kaga ga sunan dai ayyukan alkhairin suna da yawa. Wa qala kuma ya ce man ad'ama luqmatan wahidatan, ka gani ko, wanda ya ciyar da loma ɗaya, gufira lahu, Allah zai mishi gafara, wa ataqahu minan nar, kuma ya yauta shi daga wuta. Kenan kaga duk juyin da za a yi, kowane bawan Allah, Allah ya ba shi hanyar da zai alheri. He ta yi kana da ɗan kwanan ka na tuwo shi kaɗai gare ka, kana ci, he almajiri ya sallama, he ka kira shi, he ka ɗau loma guda ka bar shi. To Allah ya ce ya gafarta maka, kuma zai iya ka daga wuta. Kenan kulla hazihi, dukkan waɗannan abubuwa, min abwabil khair, suna daga kofofin alkhairi. Dan haka tun daga shi nan Allah ya zana mana kofofin alkhairin, ya ce mana a gaba.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتبيكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سميكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Na'am. Haka yake.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, tunda dai na gaya muku hanyoyin alkhairin wannan yawa gare su, in Allah bai baka ba wani a hanyoyin alkhairin, to ya baka wani. Don haka wa jahidu, ku yi ƙoƙari, billahi, cikin tsaida addinin Allah, haƙa jihadihi, Gwargwadon jihadin shi kenan, a iya yadda dai za ku iya. Waje tabaku, Allah shine ya zaɓe ku ya ba ku wannan addini na musulunci. Kenan wa ma ja'ala alaikum, Allah bai sanya ba a gare ku biddini, a cikin addini, min harajin, daga wani kunci. Allah bai kuntata muku ba, bi an sahalahu, Allah ya hore muku inda darurati, ya sauƙaƙe muku idan kuka samu wata darura ta addini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya kawo muku sauƙi a wajen wata larura kamar ƙasar. Allah ya ce ku yi ƙasar, manzo Allah ya ce ku yi ƙasaru lokacin da kuka yi tahiya. Sannan kuma hallau ya ce ku yi taimama in kuka rasa ruwa. Kenan wannan dukkansu sauƙi ne. Haka kuma Allah ya ce muku ku ci mushi lokacin da kuka rasa halak, lokacin da kuka yi tahiya ga yunwa ta kwana 3 ta damu mutum, ko kuma ta kwana 2 ta kusa kashe ka, shikenan baka samu ba inda za ka ci abinci, kana tahiya sai ka ci karo da wata tumkiya ta mutu, watakila yau ba ta mutu, ko kuma wata akuya ta mutu yau, ko wata kaza haka. To addinin musulunci ya baka izinin ka tsaya ka heɗe ta, ka hura wuta. In ka hura wuta ka gasa ka ci ka ƙoshi saboda kai yunwa ta kashe ka. Duk da dai malamai sun ka bayanai cewa he in tahiyar ba ta saban Allah ba ce, eh Allah ya yarda. Amma ko mai saban Allah ma daman shi ba ruwan ya da he Allah ya yarda. Shi mai saban Allah daman tahiyar shi bai yi ta ba akan yarda Allah, kenan in ya gani daman kawai shi ma cin karen shi. Amma ita shari'a ta ce he tahiyar in ba ta saban Allah ba ne, shine shari'a ta yarda da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce millata abikum, addinin babanku Ibrahima shine Annabi Ibrahim, ku lazumci addinin babanku shine addinin musulunci. Dan me? Huwallahu, shi Allah, sammakumul muslimina, shine ya ambace ku da suna musulmi min qablu, tun gabanin wannan lokacin. Inna Allaha, lalle Allah, samma ummata Muhammadan muslimina, ya ambaci al'umma annabi Muhammadu wato da suna musulmi qabla hazal kitab, tun gabanin a saukar da alqur'ani ma an ba da labarinsa a wasu littattafan, fi kutubihil munazzalati, a cikin littattafan shi ababen saukowa, qabla alqur'ani, gabanin alqur'ani. Aka ce anna ummata Muhammadin, lalle al'umma annabi Muhammadu, humul muslimuna, su ne musulmi. Wa fi hadha alquran, hallau a cikin wannan alqur'anin namu, hallau aka ambace mu da suna musulmi. Me yasa? Liyakunu rasulu shahidan alaikum, dan ma'aikin Allah ya zama mai shaida a gare ku ranar alkiyama, ya ce ya isar muku da sako. Wa takunu shuhada ala nasi, kuma ku zama masu shaida ga mutane. Kaji al'umman manzo Allah kai. Anna rusulahum ballagathum, ku ba da shaida ga mutane ku ce ma'aikansu sun isar musu da sako. Awwalu ma yuhasibu Allah tabaraka wa ta'ala, farkon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai fara wa hisabi alƙalamu, shine alƙalamin kudura. Yaqulu al-haqqu lil qalami, Allah ya faɗa ga alƙalami ya ce hal balagta li lauhin, ka isar ga allo, shine lauhin mahfuz, ma amartuka bi iblagihi, abin da na umarce ka da ka isar mishi. Yaqulu na'am, shikenan sai alƙalamin kudura ya ce na'am balagtu, Allah na isar da sakonka. Wa yaqulu li lauhin, he faɗa ga lauhin mahfuz ya ce hal ballaga lakal qalamu, alƙalami ya isar maka da sako. Yaqulu lauhu, he shi allo ya ce ni'ima, madalla Allah, ballaga lil qalamu, alƙalami ya isar mani da sako. Yaqulu, sai Allah ya faɗa li lauhin, ga lauhil mahfuz ya ce hal balagat Jibril, ka isar da sako ga mala'ika Jibrilu, ma amartuka bi tablighihi, abin da na umarce ka da ka isar da shi. Shikenan he ce balagtu, na isar da sako li Jibrila, ga Jibrilu. Yaqulu li Jibrilu, he Allah cewa mala'ika Jibrilu, hal balagaka lauhu, lauhil mahfuzu, Ya isar maka da sako? Ya kula na'am, he ce na'am, bulliga li lauhu, a lauhil mahfuz ya isar mini da sako. Ya kulu li Jibrilu, kuma he Allah ya gaya mala'ika Jibrilu ya ce mishi hal balagta li Nuhin, shin ka isar da sako ga annabi Nuhu, awwalul anbiya, farkon annaba? Ya kula na'am, balagta li Nuhin, he ce na'am, na isar da sako ga annabi Nuhu. Ya kulu li Nuhin, sai Allah ya ce annabi Nuhu hal balaga laka li Jibrilu, Jibrilu ya isar maka da sako? Ya kulu balaga li Jibrilu, sai ya ce Jibrilu ya isar min da sako. Ya kulu la haqqu, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hal balagta li ummatika, shin annabi Nuhu ka isar da sako ga al'ummarka? Kun ji duk tahiyya wannan da ake babu gardama ko? To bari ku ji inda za a samu tangarda. Ya kulu, he ce balagtu li ummati, na isarwa al'umma ta sako, fa kafaru, ne suka kafirta. Ya kulu li ummati Nuhin, sai Allah ya cewa annabi mutanen annabi Nuhu hal ballaga lakum Nuhun, annabi Nuhu ya isar muku da sako? Ya kuluna, he shikenan he su ce kazaba ma balagna ma ja'ana min bashirin wala nazirin. Shikenan he su ce wai annabi Nuhu abin da ya faɗi ba haka. Mu annabi Nuhu bai isar mana ba da sako. Ka ji mutum da taurin kai ko? Duk wannan wurin da aka zo, dukkan wannan bayanan da aka yi, babu wanda ya gardama ya mutu. Sai suka ce ma ja ana min bashirin wala nazir, wani mutum wanda yake mai albishir ko kuma mai gargaɗi bai zo mana ba. Ya ƙulu linuhin, sai Allah ya ce wa annabi Nuhu hallaka min shahidin, ko kana da wani mai shaida da zai shaide ka ya Nuhu, annabi Nuhu, wanda zai shaide ka ya tabbatar mana da ka isar da saƙo ga al'ummarka? Ya ƙulu na'am. Ai kaga Allah ya sani ya tambaya ko? To wannan an yi ne dan a nuna girman manzon Allah kuma da girman da al'ummar shi suka samu ta dalilin shi. Ya ƙulu na'am, sai annabi Nuhu ya ce na'am ya Allah, ina da shaidu wanda za su shaide ni. Sai Allah ya ce wane ne? Ya ce ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al'umma annabi Muhammadu su za su mun shaida. Shikenan fata shahadu ummatu Muhammadin, sai al'umma annabi Muhammadu su yi shaida ga annabi Nuhu su ce anna Nuhan, lalle annabi Nuhu balaga li ummatihi, ya isar da sako ga al'umma shi, fa kafaruhu, suka kafirce mishi. Li'annahum, saboda su ya qara'una, al'umma annabi Muhammadu sun karanta suran nan wadda aka ce inna arsalna nuhan ila qaumi, ko ananzir qaumaka ila akhirha, har ya zuwa ƙarshen ta, sun karanta ta. Fa yaquluna, sai su faɗa su ce kaifa ya shahadu alaina haula'i, ya aka yi wa'annan suka yi shaida a wurinmu a kanmu, wa hum atau ba'dana, alhali su bayan mu suka zo duniya. Fa yaqulu Allah, shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lima tashhaduna ala haula'i, menene yasa kuka yi shaida ga wa'annan, wa antum ga'ibuna, alhali ku lokacin da annabi Nuhu aka bashi sako ba kwana. Qalu, he su ce inna Allaha, lalle Allah bu'isa ilaina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ya aika mana annabi Muhammadu, wa huwa sadiqul masduq, shi kuma Allah mai gaskiya ne abin gaskata. Fa anzala alaihi kitaban, kuma aka saukar a gare shi littafi, wanda wannan littafi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, banna ba ta zuwa alqur'ani daga gaban shi, kuma haka ba ta zo mishi ta bayan shi. Wa zalikal kitabu, wannan littafin da muka faɗi, akbarana, shi ya ba mu labari, ya ce mana inna arsalna nuhan ila qaumihi, ya ce Allah ya ce mun aika annabi Nuhu ya zuwa mutanen shi har ya zuwa ƙarshen ta. Faqamatu hujjatu Nuhin alaihi salatu wassalam, shikenan he hujja annabi Nuhu ta tabbata, wanda tsira da amincin Allah suke tabbata a gare shi. Fali haza ya Allah, saboda haka ne Allah subhanahu wata'ala ya ce kuntum khayra ummatin, Kun kasance fiyayyar al'umma, ko al'umma Annabi Muhammad, ukhrijat lin nasi, wadda aka fitar ga mutane. Kuma Allah ya faɗa a wata ayi ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, haka dai muka sanya ku kuka zama al'umma wadda take mai adalci, ko kuma al'umma wadda take ta tsakiya, ko kuma al'umma wadda take zaɓaɓɓiya. Duka ana fassara wasaɗan da shi. Litakunu shuhada'a 'alan nasi, dan ku zama masu shaida ga mutane, wa yakunu rasul kuma alaikum shahida, ma'aikin Allah ya zama mai shaida a gare ku. To kun ji matsayin al'umma. Fa aqimus salata, Allah ya ce ku tsaye da sallah ku dawwama akan ta. To kun ji fa, har yanzu wannan sallar ana ta mana gargaɗi akan ta. Saboda ni muna ta yawan maimaita muku hadisi, Allah na cewa as-salatu imaduddin, sallah ita ke ce gimshikin addini. Wa man tarakaha, wanda ya bar sallah fa to hakika ya kafirta. Wani hadisi yake cewa bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarkus salah. Abin da yake tsakankanin mutum da sallah da kafirci to shine fa abin da yake tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. Kuma manzo Allah yake cewa awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah. Farkon abin da ake wa bawa da shi ranar alkiyama ake mai hisabi ita ce sallah. Da an bincika sallah, fa in saluhat, idan sallah ta gyaru ta yi kyau, faqad aflaha wa anjaha, ya samu rabo ya tsira. Amma in ka sake aka diba littafinka aka ga babu sallah, ko kuma aka diba littafinka aka ga sallarka bata cika ba, to shikenan fa ka shiga hatsari. Eh, babu wata dama, duk wata dama ta kubce. Kawai da an bincika an ga wannan sallar babu ita, aka ga sallah bata cika ba, sai Allah ce duk wani aikin shi ka a bincika, ban buƙata. Duk wani aikin shi, in takamaka he ka riƙe wani wali, in takamaka ma menene kai dan waye dan waye, to da an bincika an ga sallah ya ce to ni ma na shaye ka ko shi jefa shuta. A takamaka ka shahe shahe da waye ko, sai Allah ce to ni ma na shahe shi, komai shi ban nasu, komi na ya ban na buƙata, kawai a jefa shuta. Eh, in sallah ba sai ba kyau. Amma idan ta gyaru shikenan, wa in saluhat, in ta gyaru faqad aflaha wa anjaha. Wa in fasadat, idan aka samu sallah ta ɓaci, to shikenan faqad khaba, ya tafi, wa kasira, ya yi asara. Eh, ya taɓe, ya yi asara, shikenan kawai. Eh, wai shi wa lamarin Allah da kake gani shi, in mutum wai yana ganin wai ne ba, to wallahi tun a nan duniya za ka san ba wai ba ne. Saboda siffan masu cika sallah da siffa wanda ba su cika ma ba ɗaya ba ne. Eh, aka ce in mutum yana wasa da addini ko yana wasa da sallah, da Allah ya yi ƙoƙari ya zama mai cika sallah ya bar wasa da ita. Amma kan ya fara ya diba huskar shi a mudibi, ya gaya siffar shi take, zai ganye jagwam jagwam wurjan can, ga nan bai yadda kyan gani, bai yadda nutsuwa, bai shi da wata kamala. Eh, ka ganye wuki wuki in gaya kamar gani a barma. Eh, haka nan ne mana. Yawa, to shikenan kuma ya tafi da Allah ya koma ya riƙa cika sallah, yana cika ibada, to kuma ya sake dawowa, ku gwada inda mai wasa da sallah ya gwada, kuma ya sake dawowa ya ɗauko mudibi ya diba kan shi ga yadda zai kan shi, ka gan ka nutsatsi tsaf, kuma kana haske, kana kyalkyali, kana annuri. In ba da kyar ba yanzu da yake tahiyar zamani ce, sai ka ji wani yana wai wani halan wani kwailin kake, kai kuma babban kwailin ka yake sallah. To don haka sallah, mu bar wasa da sallah. Dan ita wannan rayuwar da kuke ganin ta ba rayuwa bace ba dawwamammiya, wannan rayuwar ta duniya. Wannan ko babu wani mai kwankwanton haka. Duk tsiyan mutum, in babanka bai mutu ba, baban babanka ya mutu, ko ɗanka, ko wani ɗan uwanka, ko wani naka, ko makwabcinka. Mutuwa dai kawai duk taurin kan mutum ya san tana zama. To wannan kamsu salawat ɗin da kuke gani su ne wanda a ranar alkiyama duk wani iya samun wani ceto da wani tsira To ta dalilin wannan sallolin ne. Ba shi yasa ba aka ce sallolinmu wannan, tunda mu Allah ya yi mu muna da rauni, muna da ‘yan wasu na ƙasa a cikin salloli, tunda mai shaka Abdurrahman al-Akhdariya ya ce, ta haifahi ka kakkaɓe zuciyarka daga duniya da abin da yake cikin duniya. Sannan da ya ƙare ya ce ka ga kuma da ka kabarta sallah ka koma kawai jalala Allah kake tuna. Ya zamana kawai tunaninka Allah ne, ka tsorata, ka yi shuru ga lamarin Allah kawai ka miƙa Allah komai. To da ya ida ya ce fa hazihi salatul muttaqin, wannan ita ce fa sallar masu tsoron Allah. Shikenan, to kaga mu ban mu da wannan matsayin. Kenan wannan sallar ta mu bayan salloli hemi ta nafilfilin dare da yawan karatu alqur'ani da istighfari da sadaka da duk wani alheri, to wannan shi zai cike mana sallar. Shi zai cike mana sallar mu. Akwai kissar wani sarki da aka ba da, bari mu rihe da ita. Shi wannan sarkin sai ya ja matar shi sallah da asuba. Shikenan da ya ja ta sallah, ba sarki ba nake so in ce, wani wali. Da ya ja matar shi sallah da asuba, shikenan suka yi sallah suka salamce suka yi addu'a. Can da marece sai ta tambaye shi, wai sarki bai dawo ba? Ya ce wani sarki? Ta ce ai lokacin da na bi ka sallah, na ji ana wa sarki busa ta zai fita ya tafiya. Ya ce to ki sake sallah. Eh, saboda shi ya taka mukamin da komin kiɗin da za a yi ya kamarta sallah ya riga ya nihi Allah, bai jin wannan. To ka gani kuma akwai daga cikin waliyai wanda ya yi ciwon kafa, kafa ta kumbura ta yi ruwa. To gashi babban bawan Allah, ga tarin almajirai, ga shekaru sun yi nisa. To shi kenan kowa ba ya iya bazawa ya riƙe shi a mai tsakiya. Babu wanda zai iya. Duk ƙasai babban malami ne kuma duk garin babban malami ne. Babu wanda zai iya tunkara shi ya riƙe shi. Ya ce to tun da abin haka yake, ku bari in na kabarta sallah ko da ta nafila ce, ku mini saki. Shi kenan ya zo ya kabarta sallah, da ya kabarta sallah a mai tsakiya ya zo ya mai tsakiya ya kare bai sani ba. To kun ga wannan shine mukamin da ake so a sallah a taka shi. To tun daga yanda muke mu yi ƙoƙari mu yi ta yin sallolin a kan lokaci, kuma he mu riƙa nafilfili mu cike sallolinmu da haka. Saboda ita sallah ita ce ƙarshen, ita ce babba abu, imada ce aka ce, gimshiki ce na addini. Kuma ga wannan hadisin ya gaskata. Shi kuma gimshiki yanzu gini in aka zo aka tattare shi da gimshikai, to da an janye wannan gimshikin ginin zubewa zai. To in sallar mutum ta zama babu, to musuluncin shi ya zama babu. Don haka mu yi ƙoƙari mu zama masu kiyaye salloli, wanda kan mu zama masu wasa da sallah, don sallar nan a nan rayuwarmu ta duniya ita za ta amfane mu, kuma a rayuwarmu ta lahira nan ne ma za mu ga.
سورة المؤمنين مكية وهي 119 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون.
Haka yake.
الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون.
To kaji fa Allah subhanahu wa ta'ala ce ku ba da zakka wa tasimu billahi, ku yi riko da wato addinin Allah. Huwa maulakum, shi Allah shine mai taimakon ku kuma shine majibincin lamuran ku. Fa ni'mal maula. Madalla da Allah ya zama mai taimako, wa ni'ma madalla da Allah ya zama majibincin lamarin mu, kuma madalla da Allah ya zama mai taimako. Huwallahu tabaraka wa ta'ala. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yadda yake kenan wato la nasira, babu wani mai taimako, wala maula hakikatan, ba mu majibicin lamarinmu na hakika illa Allah Tabaraka wa ta'ala, dai Allah Tabaraka wa ta'ala. Gairuhu wato yakzulu man nasara, kenan babu wani wanda ba Allah ba wanda ya isa ya taɓa da wanda Allah ya bashi nasara. Wallahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wanda Allah ya bashi nasara to babu wanda ya isa ya amshi wannan nasara. Shine in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum. Idan Allah ya taimake ku to babu mai rinjaye ku. Sadaqallahu azim, Allah ya gaskiya. To haku diba ba har yanzu Allah ran maho bai bar ba jayo ayoyi masu magana akan sallah. Dan ku san dai sallar nan da yadda take. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Kada aflahal mu'minuna, mu'minai sun rabauta waɗanda suka yi imani da Allah. Su wane ne? Allazina hum fi salatihim khashi'un. Su ne waɗanda a cikin sallarsu suke jin tsoron Allah. Wasafal mu'minuna bi hadhihi sifat, an siffanta mu'minai da wannan siffa. Al-imanu, imani wahdahu shi kadai, la yakfi, bai ya isa. Ka ce ka yi imani da Allah ko to bai ya isa ka he ka shi wa bi ma sabatal ityanu, shine da abin da ya tabbata, abin da manzon Allah ya zo da shi, ya ce man amana bi haza, duk wanda ya imani da wannan fa huwa mu'minun mu'mini. To haza i'tiqadun bi qalbi, shi imani kuduri ne a zuciya, kulla shi ake a zuciya. Kenan labudda babu makawa ay yakuna makarunan bi amalil jawarihi aidan. Imani ya zama an haɗa shi da ayyuka na gaba. In ka ce ka yi imani to a ganka kana aiki na waɗanda suke masu imani. Haka abin yake. Kenan an-nutqu bil lisani wal amalu bil jawari. Kenan i'tiqadi bil qalbi a zuciya, ka ƙudire imani a zuciyarka. Sannan kuma an-nutqu, he kai furci da harshe ka ce ka yi imani, to wannan ma bai isa ba, he an ga kayi al'amalu bil jawari, sai an ga kayi aiki da gabanka. Kenan wa'annan allazina hum fi salatihim khashi'una kin to allazina yuqimuna salawati, su ne waɗanda suke tsaye da salloli biyar, wa yakhsha'una, kuma suna yin ƙasƙantar da kai, fi salatihim a cikin sallarsu, ay yatawadi'una, suna yin tawadi'u fiha a cikin ta. Al-khushu'u, abin da ake cewa wannan tawadi'u, tsoron Allah nan, khushu'u jawarihi shine nutsuwar gabbu a sallah. Wa dara'atu, shi kuma abin da ake cewa dara'atu, ka gani wannan tawadi'u da aka ce to shine ka kaskantar da kanka da gabanka. Kuma akwai dara'atu, abin da ake cewa dara'atu, duk wannan mutum yana karanta malaman fiqh zai ga ana jero su. Shi kuma khushu'ul batni shine nutsuwar ciki. Al-khushu'u fi salati, nutsuwa a cikin sallah, mashruɗin abin sharɗanta ce. Khushu'ur ra'asi, kuma akwai nutsuwa ta kai, an yakuna mustakinnan muta sakinan muta, ya zama ya kasance wato ya nutsu, ya nutsar da kanshi. Kuma akwai khushu'ul basari, akwai nutsuwa ta ido, shine wato adamul iltifati yaminan wa shimala. In ka kabarta sallah kakka yi waiwaye gaba, kakka yi waiwaye, ka riƙa kallon arewa ko kusa. Wa khushu'ul uzni, akwai kuma nutsuwar kunne, shine wato istima'u lil qira'ati, sauraron karatun na alqur'ani a sallah. Wa khushu'ul lisani, akwai nutsuwa ta harshe, ita ce annuduqu bil qur'ani, yin furci da alqur'ani. Wa khushu'ul yadaini, akwai kuma wato nutsuwa ta hannu, shine ya wad'ul yadi, dora hannu na dama ala shimal akan hannun hagu, fawqa sadri, saman ƙirji. Wa khushu'ul qadamaini, akwai kuma nutsuwa ta digadigai ta ƙafafuwa, shine su huta kuma tabbatar da su, kakka lankwasa su, kakka riƙa jujjuya su, ka daidaita su su kalli gabas. Wa khushu'ul qalbi, akwai kuma nutsuwa ta zuciya, shine adamul jawlanil kawa'ir fi shahawat. In ka kabarta sallah, kada ka riƙa tuna zuciyarka da wasu abubuwa na sha'awoyi na duniya. Haza khushu'ul jawari. Kenan wannan Nutsuwa wa'annan abubuwa da ake faɗi shi yake kawo nutsuwar gabbai. Ai kushu'un zahirin ita ce nutsuwa wato ta zahiri. To wa baqiya kushu'ul batini, akwai kuma nutsuwa ta baɗini, ita yanzu ita ta yi saura a kushu'ul baɗini, haɗuwar wannan nutsuwa ta ciki shine azzikiri. Wannan kushu'ul baɗini, nutsuwa ta baɗini, ita ce azzikiri, ambatan Allah, wal huduri ma'allahi, da halarto zuciyarka tare da Allah, wa adamu tafakkuri, da barin tunani fi wallahi cikin wani Allah. In ka kabarta sallah, kamar yadda mai aharar ya faɗi, ka kakkaɓe zuciyarka daga tunanin Allah, wani Allah. Wa kushu'ur ruhi, akwai kuma nutsuwa ta rai, ta ruhi, adamul iltifati ila ghairillahi, shine rishin waiwayi ya zuwa wani Allah. Wa kushu'u sirri, akwai nutsuwa ta sirri, ita ce mi adamu wato wujudu masu wallahi tabaraka wa ta'ala, shine rishin samar da wani wanda ba Allah ba a zuciyarka, ya zamana Allah ne yake a zuciyarka. Awwalu ma wasafa almu'minina, farkon abin da aka siffanta mu'minai fi hazihi a cikin wannan bil khushu'i, an siffanta su da tsoron Allah. Wal khushu'i, shi kuma tsoron Allah, mu'tabar, abin lura ne, minhu, daga gare shi, amalin qalbi, aikin zuciya. Walakin zahiru, abin da kenan unwanu baɗini, shi wannan zahiri alama ce ta baɗini. Wal khushu'u zahiri, tsoron Allah na zahiri, yurasul khushu'al baɗini. Ta ina suke? Suna nan. Tsoron Allah na zahiri shi yake sa a samu tsoron Allah baɗini. Yanzu misali, ai gaji abin da Imamu Maliku ya faɗi, ya ce wa man ya tasawwafa, wa man ya tasawwafa wa lam yatafaqaha, to faqad tafassaka. Wanda ya ilimin baɗini kuma yayi bai yi ba ilimin fikihu ya haɗa shi da shari'a, to wannan sunan ya fasiki. Saboda shi wancan ilimin abin da za ka sani tsantsan kaɗaita Allah shi kaɗai. Kawai kasancewa Allah ɗaya ne, shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Shi ne ilimin baɗi. Shi kuma kenan kaga wancan kawai wannan kaɗai za ka sani, ba ka san ba halaka, ba ka san ba haram. Shi kuma ilimin zahiri shi ne ka san haramun, ka san halal. Kenan la ilaha illallah ita ce baɗi, Muhammadu Rasulullah zahiri. To ku gaya mun, sun rabu? Eh, fadar bege mata Allah da annabi kun taɓa ji sun rabu? To wa isa ya raba? Da mutum ya raba zai gaya. Kuma yanzu misali, kwai da kaza take kwai ko zabuwa ko wasu abubuwa masu kwai, wai wanne ne ɗan a ciki? Wannan abin na sama da ya rihe kwai, ko kuma wannan farin wanda shine murhi na biyu, ko kuma wannan masaran wanda shine aka lulluɓe, wanne ne ɗa a ciki? Eh? A?
Sai kuma
Babu wanda zai bada amsa. A samu wani ya bada amsa. Wannan masaran na ciki shine ɗa. Ko? To amma duk takamar da wannan masaran da yake na ciki shine ɗa, ya zama ɗa babu wannan murhin na sama na farko da na biyu? Eh? Da ka fasa shi ma wancan zubewa zai. Ko ba haka bane? To shari'a da hakika ke. Ku riƙa ganewa, shari'a da hakika ke. Dole ne ka ga masu su. To he cewa man ya tafaqaha wa lam yatasawwafa. Duk wanda ya ilimin fikihu, ilimin sanin shari'a, ya san addini, kuma bai yi ba ilimin baɗini na tsantsan sanin tauhidin Allah, to shi kuma faqad tazandaka, ya zama zindiki. Wa man jama'a bainahuma, wanda ya haɗa waɗannan abubuwan gaba ɗaya su biyu, to faqad ta haƙaƙa, ya zama haƙiƙantacce. Wanda wasu suke wani su ne ɗan haƙiƙa, to kaji ɗan haƙiƙa na kirki. Ɗan haƙiƙa na kirki wanda yake da ya bi baɗin ya bi zahiri.
Shine dan hakika. Ai hakikai wasu mutane ne suka ɗauke ta, he suka dangana kansu da ita kuma suke shegantaka. To he zamana an cewa mutum ɗan hakika ma yana kyamar suna, saboda wasu sun bayyana da wannan suna, amma ai abin da ake nihi da hakika gaskiya. Alhaqiqatu gaskiya, gaskiyar bin Allah da Annabi. To kaga shine ya ce ashe ita wannan tsoron Allah ta zahiri ita take gadar da tsoron Allah ta baɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mai sallah ya tafi yaminan wa shimala, yana waiwaye, yana kallon arewa, yana kallon gusu. Shikenan faƙala ya ce lau ka shi a ƙarfi, inda a ce zuciyar shi ta ji tsoron Allah, to laka shi'at jawarihu, da gaban shi sun nutsu su ma sun ji tsoron Allah. Fa'ala hazal insanu, yana akan shi wannan mutum mai sallah, yulazimu khushu a zahiran wa adabu zahira, ya lazumcin wa tsoron Allah na zahiri da ladabi na zahiri, hatta ya sila ila kushu ila kushu ibadina wal adabu baɗina. Kenan wannan tsoron Allah na zahiri da wannan ladabin na zahiri kana ji shine zai sadar da shi zuwa tsoron Allah na baɗini, kuma shine zai sadar da shi zuwa ladabi na baɗini. Fa iza kamula, yayin da haka ya cika, wattaqwa, ya ji tsoron Allah, rubbama la yusar fi khushu'ihi shay'an. So da yawa in yayi haka babu wani abu da zai tasiri cikin sashe barjin tsoron. Kama kana Umar, kamar yadda Sayyidina Umar ya kasance a kasha ahli zamani, shine mafi tsoron Allah mutanen zamanin shi. Wa kana iza takallama, ya kasance yayin da ya magana asma'a, wa iza masha asra'a. In yayi magana shikenan sai wannan magana ya zama ya saurare ta, ya tafakkuri a cikin ta. In yayi magana zai yi tafakkuri a wannan magana, kuma za a ji wannan magana ta shi. Wa iza masha, yayin da zai tafiya asra'a, sai ya zama mai gaugawa. Wa iza Taraba, kuma yayin da zai yi duka sai ya zama mutum ne wanda a cikin sha'anin Allah baya ɗaga kafa. Wa ma'a haza, tare da haka, kana gayatan fil kushi, sai kasance ya kai gaya a cikin tsoron Allah. Walakin haza, amma duka wannan da yayi ba'ada bulugihil kamal, bayan ya kai muqamul kamal. Wallahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala amarna bis salati, ya umarce mu da sallah. Wa salatu, ita sallah, fi kulli dinin min al adyan samawiya, ta zo a cikin dukkan addinai daga addinan da aka sauko musu littattafai daga sama. Talaba Ibrahimu, Annabi Ibrahim ya nema bi kaulihi, da faɗar shi, ya ce rabbi ij'alni muqimas salata ka juha wa min zuriyati, Allah ka sanya ni in zama mai tsaye da sallah, kuma haka zuriyata ma na roƙa musu ka sanya su masu tsaye da sallah suna cika ta akan lokutan. Sai ce inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da ibadata ta aikin haji, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, ga Allah suke, Ubangiji. Wa umira biha Musa alaihi salatu wassalam, an umarci Annabi Musa, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi, da sallah. Wa auha ila Musa, an yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, wa akihi, da ɗan uwan shi, an tubawwa'a liqaumi kuma bi Misra biyuta, ko ku gina ga mutanen ku gida a Misra, amma waje alu biyutakum, ku sanya wannan gidajen naku qiblatan alqibla, wa aqimus salata, ku tsai da sallah. Jiwa ku tsai da wa tukallimu, haka aka wa Isa, annabi Isa, wato zance fi mahadihi, a cikin shimfiɗar jinjirta. Amma haka lokacin da annabi Isa ya yi magana yana a cikin shimfiɗar jinjirta, wa zakarar salata, he da ya ambaci sallah.
Yace inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi, waje alani nabi'an, ya sanya ni wani annabi ne, kuma waje alani mubarakan, kuma Allah ya sanya ni mai albarka ne. Aina ma kuntu, duk inda na kasance, wa ausani bis salati. Kaji fa, kuma ya mun wasiya da sallah. Wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad wanda tsira da aminci Allah suke tabbata a gare shi, amara Allah, Allah ya umarce shi, huwa shi wa ummatihi da al'ummar shi, bi iqamati salati, da tsaida sallah. Laysa bi mujarridi salati faqat, ba wai sallar ba iya ita kadai aka faɗi. An ce aqimus salata, kenan ba a ambace ta ba da sunan sallah kadai, sai aka ce aqimus salata, ku tsaida sallah. Kenan ku yi sallah akan lokacin ta, ku nemi sanin ta, ku santa, ku yi ta. In mutum kwa yayi wasa da sallah tun a ranar rayuwar shi ta duniya, wallahi in mai kuɗin duk duniya ne shi, to mai sallah ya nutsuwa. Ita sallah kashi yadda take, in mi ka samu, in dai wannan sallar ba ta cika, to baka da nutsuwa, baka da wani annuri. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina yuqimuna salata, su ne waɗanda suke tsaye da sallah. Duk ayoyi ne wannan. Kenan yuqimuna ha suna tsaida ta, yusalluna salatan mustaqimata, suna yin sallah, sallah wadda take daidaitacciya, babu wasu kurakurai a ciki, kuma babu wasu wasanni a ciki. Wa zalika bil ityani bi shara'iha. Kadiba fa, wannan wanda yake yin wannan sharhin, wanda ya rubuta wannan tafsiri, shine Maulan Shehu Ibrahim, shine ya rubuta Firiya da tafsiri. Kuma duk wannan bayanan da kake gani an jayo ana tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, duka Shehu Ibrahim ne ya rubuta wannan. Shine ya rubuta su, ya taho yake ta jan kunnen mu game da sallah. Kuma bayan wannan duk a littafin shi, ai kun ji ina yawan maimaita muku baiti wanda yake cewa kazalika musalli wa nusu a diwani. Haka dai muke yin sallah muna azumi, ma da raina shari'atin, duk a shari'o'in da suka wuce kakaf annabawa mursalai, ya ce ba mu san wata shari'a ba na haina ana salata da ta hana mu sallah. Ba sha'anu sha'anin sallah, Shehu Ibrahim a diwani ya ce Arfa shine mafi ɗaukaka. Wani guri yake cewa wa'anni ubaidillahi a turu kitabu wa zalika fakirin ayi fakirin ka ni bawa ne na Allah, ina karanta littafin Allah, Alqur'ani, na hardace shi tun ina ƙarami. A ce kwa kana karanta littafin Allah kuma kana yin sallah, kana azumi, kana haji, kana zakka, kana kiyaye dokokin Allah, ya ce wa zalika fakirin, ai wannan abun alfahari, ai fakirin ka adilihi, wani alfahari ne zai daidai da wani. Sannan yake cewa Allah ya bani mazaje, duk inda mutanen Allah suke, ya ce suna ta tahowa. Ya ce ni Ibrahimu ba za ka taɓa ba gani na na karkace na bar shari'a wadda manzon Allah ya zo da ita. Ya ce iza sara kairin nasi sirtu wara'ahu wai in halla yawman fal masiru. Idan aka ce ga inda fiyayyen mutane ya fi shine manzon Allah, to ya ce Ibrahimu nan za ku bayani. In kuma halla yawman annabi ya tsaya a wani guri ya ce kai a tsaya a nan, nan na hana keta, fal masiru ba'idu, ya ce he in ga tafiya ta mun nisa. To wannan karatun bai ishe ku ba? Eh, a ina ka ga wasa da sallah? To shikenan, duk shine yake wannan bayanai, kuma ya fita hakin waɗanda suke yin ƙin yin sallah su ce mutane shi. Wannan bayanan na firiya da tafsiri kaɗai ya isa. Yake cewa wa zalika wannan bil ityani bi shara'iha, ka zo haka sharaɗin ita sallar, wa arkaniha, da rukunanta, kuma ba ka shiga ba ɗaki ka riƙa yin sallah a gida. Wa bi ada'iha fil jama'ati, ka riƙa zawwa kana yin sallah a cikin jami'i. Warka umma arraki'ina, saboda Shehu Ibrahim ya ce ba ni ba ne ba na faɗi a sharhi na na firiya da tafsir, Allah ne ya faɗi. Ya ce warka ku yi sallah ma'ar raki'ina, tare da masu sallah. Wa fil waqti, Kuma sallah a cikin lokaci za ka yi rikanta. Inna salata, lalle sallah, kanat alal mu'minina, ta kasance ga mu'minai kitaban mawquta. Ha, in dai tafsirin Qur'ani bil Qur'an ne ma da ai su Shehu Ibrahim daban. Katiba ba yadda ake jero ayoyin wannan ana kansa. Yace inna salata, lalle sallah, kanat, ta kasance, alal mu'minina, ga mu'minai, wata abu ce wadda aka rubuta lokaci. Wa bil khushu'i biha, haka kuma da tsoron Allah a cikin sallah, kamar yadda nasin aya ka ce qad aflahal mu'minuna, mu'minai sun rabauta. Su waye? Allazina hum fi salatihim khashi'ina, su ne waɗanda suke tsoron Allah a sallolinsu. Fan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi wanda tsira da aminci Allah suke tabbata a gare shi, imtasala hazil awamir, ya ba miƙa jayuwa ga waɗannan al'amura kullu ha dukanta, ma taraka minha shay'an, bi bar ba wani abu daga wannan abubuwa, huwa shi wa ashabuhu, da sahabban shi, wa man tabi'ahu, da wanda yake bi bayan shi, ila yawmil qiyamati, zuwa ranar alkiyama. Ja'alana Allah, Allah ya sanya mu a cikin su. Kun gani har yanzu yana mana addu'a ko? Allah ya sanya mu daga cikin masu ba da sallah waɗanda suke yin sallah a kan lokacinta. Wa iyyakum, wa iyyakum fa, kun ji ko? Wa iyyakum, Allah fa yana muku kashedi. Eh, manzo Allah yana mana kashedi, shi ma magabatanmu suna koyi da magana annabi, suna mana kashedi, yake cewa wa iyyakum, ina muku kashe, minhum, kada ku zama daga cikin masu wasa da sallah. Ina muku kashe, ina jan muku kunne, ina muku gargaɗi, na huta hakinku, kar ku zama daga cikin masu wasa da sallah. Zakarahumullahu tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su, ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka, ya alam, ya yi sani, annaka taqumu adna min sulusai layl. Ya sani kana tashi mafi kusa da gami daga kashi ɗaya bisa ukun dare. Wani sufa hallau na san kana tashi a rabin dare. Wani sulusuhu, kuma hallau a kashi ɗaya bisa uku na dare. Wa da'ifatun min allazina ma'aka, da kuma wasu jama'a daga waɗanda suke tare da kai, suna yi sahabbai. Wa zakara masirahum, sai Allah ya ambaci makomansu, ya ce sayati masirahum fi akhir hadhihi aya. Kana ji, a ƙarshen wannan aya za a faɗi makomansu. Ula'ika, aka ce wa'annan humul warisuna, su ne waɗanda suke gado. Wa'annan hadai masu tsaye da sallah a kan lokacinta, suna yin ta a jam'i, suna zuwa wajen malamai suna koya musu ita. Sai Allah ya ce su ne waɗanda suke gado. Me suke gada? Yarisuna firdausa, su suke gada aljanna firdausi. Wa a'da'in nabi, mukiyan annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ala ra'asihim Abu Jahal, wanda yake shugaban su su ne Abu Jahal, wa man tabi'ahu ila yawmiddin, da wanda suka bi shi zuwa ranar sakamako. Rafaru hazal amru tamaman, sun kakkaɓe wannan al'amarin a ciki. Imtana'u min as-salati, he suka hana daga sallah, suka ƙi yin sallah. La siyan ma min shara'iha, tun ba ma shari'ar ta ba. To fa zakarahumullahu, he ku Allah ya ambace su, ya ce fa la saddaqa wa la salla, bi sadaka ba, bai sallah ba, walakin kazzaba wa tawalla, ya ƙaryata Allah da annabi kuma ya juya baya. Wa zalika masirahum, wa zakara masirahum, ya Allah ya ambaci makomarsu. Da ya ambaci makomarsu shikenan, sai ya ka siffa abin da ake tambaye su da shi. Kuna ji da kyau? Abin da masu sallah za su tambayi wanda ba su sallah rana alkiyama, za su ce musu ma salakakum fi saqar, menene ya shigar da ku cikin wutar saƙara? Ga kunan mun gan ku, he azaba ake muku, ana ta muku azaba, kayan cikin ku suna zagonyewa, naman ku yana rididdigewa, kuma a sake tado ku, ana kishin ku da guduma ta bakin ƙarfi, ana fatattaka ku, ana ta muku azaba, ga macizai nan, ga kunamu nan, duka ana ta muku azaba da nau'i'ikan azabu daban-daban. Mene ne ya sayo ku cikin wannan muguwar azaba? Akar muka Allah, wata amsa suka ba da, sai suka ce namunaku minal musallina, To ku ji fa duka inda abin ya kai. Lam naku minal musallina, abin da yasa muka shigo cikin wannan mummuna azabai, muka shigo cikin wannan nau'i'ika na azabu daban-daban daban-daban, bayan a nan duniya an karkashe su a yaƙi, sun rayu a wahala, kuma ai muna ta faɗi ba da su kaɗai ba ake ko mu ma da mu ake. To bayan sun rayu a wannan wahala, kuma muminai waɗanda suka rikawa dariya irin su Bilal, irin su Abi Huraira, suna cewa ga wasu nan sun je sun ko annabi, ga wasu nan ku zo ku zo, aka gansu ana musu izini. Sai suka ce me yasa ku kuka? Sai suka ce wallahi ba mu kasance ba daga masu sallah, da annabi ya zo ya gaya mana mu yi sallah, sai muka riƙa ganin ta a wani. Eh, da kuma na yanzu su ma wanda an musu gargaɗi an ce musu su yi sallah, sai su ce ai soyayya ce, sallah hijabi ce. To in kuka ƙi yin sallah, kuka bar duniya ba kwa sallah ku, to wallahi su baba gansu za su riƙa muku haka a lahira, suna kai wai me yasa muku sallah? A me yasa yau ku cikin wutar sakara ake muku azaba daban-daban? Sai ku ce lam nakum minal musallin. Ba ku zama ba daga masu sallah. Bayan a nan duniya an waye a wahala mana. Eh, ka ga mutum ɗan kare ya zo ya ajiye wata suma ya mummuɗe gashi, in ka gan shi ga yanan, shi ba inyamuri ba, shi ba ba amirke ba, shi ba mahaukaci ba, shi ba mai hankali. Eh, ka ganya zuru-zuru mala. Eh, to ka gani. To shi yasa ake so ku yi siffa irin ta mutanen kirki kuma ku kiyaye sallah. Wai kan ku ji ana jan aya ku riƙa aya da su Abu Jahil ake. A'a, ba su kaɗai ba. Wannan ayar tana nihin duk wani wanda bai ya sallah da duk wani wanda yake wasa da sallah. Wallahi mutum ya shiga taitayin shi. Mu dai mun gaya muku ban mu da hakkin. Maulan mu Shehu Ibrahim gashi nan a wannan firiya da tafsir din kadai da ya zo kan sallah, ku diba inda ya tsaya ya riƙa bayanai daban-daban daban-daban. A ƙarshe sai ya ce as-salatu sallah, daman na kawo muku hadisin, hiya imaduddini, ita ce gimshikin addini. Wannan wa'azin ya kamata ko bayan yanzu kullum ku riƙa sa kunna shi. Wannan wa'azin ya kamata kullum ku riƙa kunna shi a salula kuna ji, dan kar ku mance abin da aka ya ce as-salatu hiya imaduddini, sallah ita ce gimshikin addini. Wa hiya silatu bainal abdi wa bainar rabbi. In takamar ka wai kai arufi ne, na san Allah, na yi tarbiya, na yi wane ne, to Allah kana ji, Allahn da kake cewa ka sani, to sallah ita take sada Allah da shi da bawa da Allah. Sallah wannan ita take sada bawa da Allah. Kenan an baka sallah ƙarya kake, ba ruwan Allah da kai, ba ruwan annabi da kai. Duk wasu waliyai na gari da suka bi ta farkin annabi da suka tahi kai kadiba fa, shi kanshi Shehu Ibrahim fa jirgi ya riƙa hawa, ya riƙa hawa mota, ya riƙa yawo a ƙasa, yana shiga duk duniya yana yaɗa sallah. Ya sallah yake yaɗa, a yi sallah, kuma yake cewa wannan sallah a yi ta da san manzon Allah. Shi yasa kaje yake cewa bidari ulumuddini adraktu nuzhati. A can dar ulumuddini ya ce na riski hasken ido na. Shikenan sai wani ya tambaye shi ya ce shehi ka cika faɗin wannan dar ulumuddini. To wai ita wannan dar ulumuddinin ina ce? Yan Tijjaniya ne a wurin? Ya ce a wata makaranta ce a London. Wannan makarantar wani malami ne mai koyar da almajirai karatun allo. To amma malamin Allah ya ba shi baiwa ta ilimi, ilimai har da ilimin likitanci. To wannan almajiran nasu in suka yi karatu suka hardace alkur'ani, kuma he ya riƙa koya musu sana'a ta ilimin likitanci. Suna mutane magani. To daga baya da yake ƙasashen ba irin namu ba ne, da makarantar ta taso ta girma, shikenan sai aka maida ta makarantar zamani. Ana karatun ilimin addini a ciki, ana karatun likitanci da makamantansu. To sai wani ya tambaye shi ya ce shehi wannan da ulumuddini kin da kake ba, wai su waɗannan mutanen yan Tijjaniya ne? Ce a Ya ce masoya Allah ne kuma masu kiyaye ibada. Suna son Allah, suna son Allah. Dan shi daman shehin duk duniya. In ya je iske gari ana kafurci ba a sallah, to farko abin da yake koya mutanen wurin, ya sa su musulunci kuma ya sa su sulka sallah. Wuridin ɗariƙa ma he daga baya bayan an karantar da su sun iya sallah, suna nan sun dawama a kan sallah, kuma daga baya in aka zo wanda ya ce a bashi ya bashi. To duka wannan yawa da wannan bayan Allah suka yi, sun yi shi ne akan yaɗa addini, a yi sallah, a ba Allah, a ba annabi, a so manzon Allah. To wata hujja kake da ta wasa da sallah? Babu. To ya ce wannan sallah ita ce take sada bawa da Allah, ita take sa bawa ya samu kusanci da Allah. Muje ma ai an yi bulala.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Su ne waɗanda kuma suke aikata zakka a cikin dukiyoyinsu da Allah ya ba su, suna ba da zakka. Kaga dan girman sallah ita fa aka fara kawowa, duk wani abu ya dai biyo bayan ta.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Su ne kuma waɗanda suke kiyaye farjojinsu, bisa aikata haramun, ba sa yin zina.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم
Sai dai ga matayensu kaɗai ko kuma abin da damarsu ta mallaka, su ne suwa, su ne bayi.
ومن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Fa innahum, su wa'annan gairu malumina, ba ababen zargi ba ne cikin jewa matansu da bayansu. Allah ya ce fa mani ga wanda ya nema wara a zalika bayan wannan minan zaujati daga mata wasarari da bayi. Kal istimna'i bil yadi, kamar mutum ya riƙa yin istimna'i da hannun shi yana zina hannu, fi itiyanihin na cikin je musu. To fa ulaika wannan humul aduna, su ne masu ƙetare iyakokin Allah. Almutajawizuna ila ma la yahillu lahum, masu ƙetarewa ya zuwa abin da bai halitta ba a gare su, min tajawuzil halali ila harami, suna ƙetare halak suna aikata haram. Sara asiyan ya zama mai saƙoƙo, wa sara adiyan ya zama mai ƙetare iyaka Allah. Wal ma'asiya mash'uma, ita ma saban Allah shi'umci ce. Abdul muslimu, ba musulmi, ismuhul mudibu, sunan shi mai biyayya kenan. Fa bi irtikabil ma'asiya, idan ya hau kan sako, tabaddala ismuhu, he ta sauya sunan shi, sara adiyan wa asiyan, sai ya zama mai ƙetare iyaka Allah kuma ya zama mai saban Allah.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Wallazina hum, su ne waɗanda li amanatihim, game da amanoninsu, wa adihim, da alƙawullan ra'una, suna kiyayewa ga amanonin da aka ba su. Wannan amana ku a nan ita ce tauhidi. Haka kuma alƙawalin da Allah ya yi da su, kazalika alastu bi rabbikum, shine da ya ce ba ni ba ne ubangijin ku, lokacin da manzo Allah ya ce na'am wa Allah kai ne ubangijin ko ƙalubala, duka halittu gaba ɗaya su ma sai suka ce gaskiya ne, gaskiya ne, Allah kai ne ubangijinmu.
والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون.
Kaje.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, su ne waɗanda suke kiyayewa. Kun ji ko? Kun ji ko? Allah ya maimaita yi. Su ne waɗanda suke kiyayewa a bisa sallolinsu. Kenan suna tsaye da salloli a lokutansu. Ula'ika wa'annan humul warisu, su ne waɗanda suka yi gado, ba waninsu ba. Me suka gada? Allazina yarisuna alfirdausa, su ne waɗanda suka gaji aljannar firdausa. Haba mala, ita ha aljannar firdausi huwa jannatun a'la aljinan, ita ha ita ce aljanna da ta fi kowace aljanna. To kaji Su ita ce aljannar da ta hi kowa ta aljanna, hum fiha khaliduna, kuma su za su dawama a cikinta. Wa fi zalika, a cikin wannan isharatin akwai wani nuni ila ma'adin, ya zuwa komawa, wa yunasibuhu, kenan yana kai dangane gare shi zikiran zikiri al-mubtada aka faɗi a mubtada ɗin shi. Kenan al-insana, mutum, idza hafaza ala hadhihi al-kisal, idan ya kiyaye a bisa wa'annan ɗabi'o'i allati min awwal hadhihi sura, su ne wanda suke farkon wannan sura, kenan istahaqqal firdaus, ya cancanci firdaus. Ada'un min Allah, wata kyauta ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wai samma hazihi al'ada, ana ambata wannan ba da wai irsan gado. Li'anna al-irsa, dan gado, aqwa asbabul mulki, mulki shine mafi ƙarfin sabubba na mulki ko? Kenan ko sarauta sai kaji an ce he wanda ya gada. A li'anna al-mu'minina, dan su mu'minai, yarisuna ya kafirina, sun gaji gidajen kafirai. Kullu insanin, kowane mutum ma, kalaqalahu manzalan, an mai gida fil jannati, a aljanna, wa manzalan fil nar, kuma an mai gida a wuta. Kenan fa iza kafara ahadun, lokacin da wani ɗaya ya kafirta, fa qada manzilahu fil janna, kenan ya bar, ya rasa gidan shi na aljanna. Bal mu'minu, mumuni, yamliku manzilahu, he ya mallaki gidan shi, manzil kafirin, da gidan kafiri, ma'ahu, gaba ɗaya. To fa haza, shi yasa aka ce wato wannan mutane yusammuna alwarisina, sai aka ambace su da suna masu gado. Lima zikiral mu'ad, saboda abin da aka ambata nami na makoma. To kun ji fa yanda abin yake.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ce, wa laqad khalaqnal insana, haƙiƙa mun halicci mutum, min sulalatin, daga raurayayyen yimbu, kenan daga raurayayye min dinin, daga laka shine yimbu. Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqa Adam, ya halicci annabi Adam min dinin, daga yimbu. Summa ja'alnahu, Allah ya ce sannan muka sanya shi ya zama, ya muka sanya shi wa ɗan Adam ɗin, nutfatan, muka sanya shi ɗigon maniyi, fi ƙarari, cikin wata matabbaciya, makinin, kenan cikin wani guri wanda yake tabbatacce, ita ce mahaifa. Sun makalaknan nutfata alaƙata, sannan muka halicci wannan maniyi ya zama gudan jini, fakalaknal alaƙata mudgatan, he muka halitta ita wannan gudan jini he ta koma tsoka. Fakalaknal mudgata, he muka halitta daga wannan tsoka izaman kashi, faka saunar izama lahama, he muka lulluɓe wannan kashin da nama. Sun ma'an sha'ana, sannan he muka fara kalkan akara, wata halitta daban, ba da hazi ta ɗawurat, bayan wannan ta ɗawuriki wanda aka ce kwana 40. An sha Allah kalkahu, Allah ya halicci halittar shi, fa na kaffaka fihi ruha, he ya busa rai a cikin shi, fasara haiwanan, he zama mai rai, ba da ma kana jimadan, da ya kasance sandarari. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqina, lalle albarka ta tabbata ga Allah wanda yake mafi kyawun halitta. Kasurat kairatihi, alkhairan shi kenan kaga sun yawaita. Wa huwa ahsanul muqaddirina, shine mafi kyautatawan masu iko. Akmalal khaliqina, shin kuma shine mafi cikar halitta. Wala khaliqun siwahu, babu wani mai halitta in ba shi ba. To kaji fa an zo wajen labarin mutum. Kana Umar bin Khattab, Umar dan Khattab ya kasance yastami'u, yana saurare inda nuzul hazihi al-aya. Kana ji lokacin da aka sauko wannan aya, fa kalaqnal mudghata izaman fa kasawnal izama lahama summa an sha'anahu khalqan akara. Ka gane kawai da aka zo wannan gurin, wa kana shikenan da aka zo wannan gurin kawai sai da na Umar ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Shi bai faɗi wannan kalma kawai da ya ce fa tabarakallahu Ahsanul khaliqina. Shi kuma marubucin manzon Allah shine a Abi Sarha. Lokacin da aka zo nan sai Umar ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai rubuta, rubuta wannan gama da wannan abin da Umar ya faɗi ka rubuta. Amma Abdullahi bin Abi Sarha, Abdullahi dan Abi Sarha faqad da he ridda ya bar musulunci. Qala innal qur'ana, ya ce alqur'ani ya tabi ma yaqulu huwa, wai abin da yake bi, wai yana bin, ana bin abin da Umar ne. To shi kuma Umar Allah haka Allah ya mai wannan baiwa. Ai ka ji a karatun mu ma na labarin giya ko? Da aka je wani sahabi ya gayyaci wasu mutane, lokacin nan giya halak ce, aka sha giya. Da aka sha giya ana maye, ya walima ce aka je aka ci abinci aka sha giya. Kawai da ya tashi, wani sahabi ya tashi he ya yabi mutanen Madina yana ta yabansa, kuma he wani ya tashi kawai da ya tashi he ya ɗau dutse he ya fasa mai kai. Sai da na Umar ya ce ina ma Allah ya sauko wata aya wadda za ta hana shan giya. Kawai shi ke na hega ya ayyuhal lazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan ko fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Aka sauko wannan aya aka goya Umar baya. To haka yake lokacin da aka riƙa shiga ma gidan manzo Allah, kawai sai ka ga balaraban kawai ya zo ya shiga ba izini, ya ce ina ma Allah ya sauko wata aya wadda he mutum ya nemi izini. Kawai he aka sauko hannu ayar da take nuna mutum in zai shiga gida he ya nemi izini mai kyau. To shi haka Umar Allah ya yi shi. Shikenan wannan mutumin sai ya ridda. Shikenan wa Umar yaftakir bi hazihi al-manqiba. Sayyidina Umar yana alfahari da wannan zurfafan darajoji da Allah ya bashi. As-sa'adatu wash-shaqawatu, arzita ta lahira ita ce aljanna, wash-shaqawatu da kuma tsiyata ita ce wanda yake ya kasance ya zama mutsiyaci dan wuta. Kenan Allah ya mutum dan wuta koya ne kawai sunan shi dan wuta. Umar, Sayyidina Umar kana ya kasance yaftakiru, yana alfahari bimiwa faqatihi lil wahayi, da dacewar shi da wahayi. In ya ce ina ma Allah ya kaza, ya Allah ya. Haisu sabaqa li qalbihi, lokacin da wannan aya ta yi rigaye a cikin zuciyar shi, shikenan ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kawai fa ja al wahyu hakaza, he wahayin ya zo da wannan kalmar tashi da ya faɗi. Kenan Umar an kaɗa kenan. Man yahdillahu, wanda Allah ya shiryar da shi to fa shine shirye. Muje.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما وكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر وتبارك الله أحسن الخالقين.
Na'am. To muje ta gaba.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Summa innakum.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Summa innakum, sannan ya ce ku za a tado ku ba da summa innakum, sannan ku ba da zalika, bayan wannan halittar taku da aka yi, aka raya ku kuka girma ko, to kuma bayan wannan sai ku mutu. Saboda Allah ya halicce ku a cikin mahaifiya, kun yi rai, kun yi wata 9 da kwana 9 ko, kuma an aiho ku, kun taso, kun girma, kun rayu a duniya. To bayan wannan rayuwa kuma Allah kashe ku zai. Za sata mutu da za ku mutu ba da zalika bayan wannan. Kuma kar ku ɗauka an mutu shikenan komai ya ƙare. Summa innakum yawmal qiyamati, sannan kuma ranar alƙiyama tuba a suna ta doku fa za a saka muku. Wanda ya ƙi yin sallah ya ga sakamakon shi a ranar, wanda ya zalunci wani ya ga sakamakon shi a ranar, wanda ya ce wai da wannan malaman suka damu mutane lahira kiyama wa je gano, to zai ji shi ya gani. Eh, wa je gano, aka sha shagalinka, aljanna ta mai rabo ce. Haka wasu suke faɗi. Eh, ta mai rabo ce dama, dama aljanna ta mai rabo ce, haka abin yake. To he a tado sannan kuma mi
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Walaƙad haƙiƙa khalaqna fawqakum, Allah ya ce mun halitta saman ku sab'a ɗara'iqa, hanyoyi guda bakwai, su ne sammai kenan, jam'i ɗariƙatin, jam'i ne na ɗariƙa, li'annaha dan ita ɗurqul mala'ika, hanyoyi ce na mala'iku. Wa ma kunna anil khalqi gafilina, Allah ya ce mu fa game da halitta ba masu bari ba ne, muna kiyaye da halittu ga baki ɗaya, kuma mu ne muke kiyaye abin da yake sama da abin da yake cikinta. Kenan ba za mu bari ba duk wata halitta da take sama da wadda take ƙasa, Allah ya ce muna ganin abin da take aikatawa, kuma za mu saka mata da wannan aiki nata.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Haka yake. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i, mun sauko daga sama ma a ruwa bi kadarin gwargwadon yadda zai ishe su. Fa askannahu fil ardi, sai muka zamnar da wannan ruwa wato a cikin ƙasa. Shi yasa kaga yayin da aka yi gina aka yi rijiya sai a samu ruwa a ƙasa. Allah ya ce wa inna ala zahabin bihi, mu fa a bisa mu tafiyar da wannan ruwa ku neme shi ku rasa, laqadiruna, muna da iko, he muka bar muku wannan ruwa kuke abin ga rayuwa da shi. To ko tana Allah ya so ya zama mana azaba, he ya janye ruwan dukan mu, he mu mutu da mu da dabbobi. To kaga amma jin kan Allah sai ya bar mana wannan ruwa muke amfani da shi. Na'am.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها
Haka yake. Ha ta kulun, a gaishe kamar a gangara. Fa an sha'ana lakum, sai muka kaga a gare ku bihi da wannan ruwa jannatin aljannuni min nakilan na dabinai wa a'nabin da inabubbuka. Lakum na gare ku fiha a cikin tafawakiha ababan marmari kasiratun masu yawa. Wa minha daga ita ne takuluna kuke ci a lokacin bazara da a lokacin sanyi. Na'am.
والشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Haka yake. Ya ce wa an sha'ana he muka fara halittar shajaratan wasu itatuwa. Ita wannan itaciya takriju tana fita min ɗuri sina a daga dutsen ɗuri sina. Kuma wannan ta tumbutu biduhuni tana ɓuɓɓugar da mi da mai. Ita wannan itaciya wato ita ce shajaratu zaitun. Wasu bikin shi wannan mai airini ne lil'akili na ga masu cin abinci ko? In mutum ya zo ya tamna abinci ya je yana riƙe mai wuya ya ce wannan abincin ba mai. Mutum dan jin daɗi ma ci ake mai bai isa ba a ƙara ma. To duka wannan wata ni'ima ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya mana, kuma ni'ima Allah ɗaya da ya mana he kaga in kai tunani akan ta he kaga Allah ya isa a gode mishi. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya ji ƙan shehunanmu, ƙara musu lafiya. Allah ya ji ƙan iyayenmu da kakanninmu. Allah ya ba mu ƙarfin iko da wadata mai amfani cikin tafiyar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka kashe mu muna masu imani. Allah ka sa mu bar duniya muna masoyan manzon Allah na hakika biya sayyidin wujud. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.